العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره، عفى الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. أحل لكم صيد البحر متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم، من حمزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخاتم أنبيائه صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وآخر الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna ranar Juma'a, wuni na uku, dare na huɗu ga watan Ramadan, hijira manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447. Muna fata Ubangiji ta ala ya dace da mu. Gashi da Allah ya yarda ya ba mu damar ci gaba da karatun da muka saba gabatarwa. Muna fatan Allah ya karɓa mana a matsayin ayyukan alkhairi wanda za mu samu natija gobe kiyama. Muna da cikin wannan sura mai albarka, suratul Ma'ida, inda muka tsaya aya ta 100 daidai ko? Yau insha Allah za mu tashi aya ta 101. Abinda Allah ya ja hankalin mu aya ta 100 shine kullum idan ka tashi aiki kar ka rudu da yawan ayyuka, ka rudu da ko ka gamsu da abin da ya da daidai da abin da Allah yake so da manzansa. Kar ka nemi yawan abu kullum, ka nemi albarka, domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce mana har abadan ba sa zama ɗaya alkhabisa wa tayyib, mummuna da kyaukyawa ba sa zama ɗaya, ko da kuma abin da yake da yawa wato shine mummuna kai ya burge ka, domin ba shi da albarka. Da haka Allah ta muri tsoron Allah ya Ya ku masu hankali, ko za ku samu rabauta. Sai Allah ya yi wallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم.
Allah madaukakin sarki ya ce ya yi wallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani wa amilu bi shari'atihi, kuke aiki da shari'ar Allah. Doka ce daga Allah, la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Kada ku tambayi abubuwan da aka ba in aka bayyana muku hukuncin su, ranku zai ɓaci, za ku yi baƙin ciki sosai. Wannan ya faru akan yawan tambayoyi da mutane suke ta yi wa manzon Allah marasa dalili. Ya mutum ya zo da cewa manzon Allah suna waye babana, sai baban ka wani ne, shi kuma na tsammanin ba shi ne mahaifin shi ba. A yake nan ya zama ɗan mai kenan. A wani gaga da Allah ya ce mai ɗan shago ko ana kiran shi da suna wani baban shi, ashe ba shi ba ne. Shi manzon Allah wahayi yake mashi, in ka tambaye shi kawai zai faɗi. Wani kuma ya zo da baban shi ya mutu, baban ka yana ya ce ina baban sa yake, ya kace yana wuta. A gano ne bakin ciki. To shi da Allah ya kada ku tambaya akan abubuwan da tambayar su ba ta da amfani. Dan in tubda lakum tasukum, idan aka bayyana muku to labarin zai bakanta muku rai ƙwarai da gaske. Ba su yawan tambaya akan abin da ba shi da ma'ana. Ka tambayi abin da yake da ma'ana sosai. Ana tsammani Allah ya kara mashi yarda ya zo da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa huduba wanda yake cewa ma sami ta musu haƙaƙo tun da nake ban taɓa jin irin wannan hudubar da manzon Allah ya bara. Daga cikin hudubar da yake cewa lau ta'lamuna, wallahi inda kun san ma'alamu abin da na sani akan al'amarin Allah, la zahibitum qalilan, da dariyar ku ta zama yar kaɗan, ba za ka samu sukun da za ka yi dariya ba. Inda mutane sun san abin da annabi ya sani dangane da sha'anin Ubangiji ko, to wallahi ba za ka iya samun damar da za ka yaka ta dariya ba. Dariya ma ya kaɗan za ka yi a duniya har ka kwanta. Wala bakaitum kathira, da kun yi taurin su kuka kuka ko mai yawa. Wannan hutuba yanzu wannan sahabi ana tsammani Allah ya yarda da shi ya ce ta ratsa zukatan mu'minai, faqad ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wudu'ahum lahum hani. Ranar sai da kowa ya sun koyar da kai yana kuka, ba abin da kake ji illa nishi na kuka da suke yi saboda yadda manzon Allah ya musu wa'azi. A ga wa'azin manzon Allah bayan na mai gobe zai mai ta kabara ba ya ga dariya, musamman ma ya muka fara tabo wasu galibi sai mu sai ta kibiyar mu harba wasu ba mu harbawa a kanmu. Shi manzon Allah idan yana wa'azi yana wa wanda suke tare da shi yana saka suna ta manzon Allah ya mana hutuba, zukatan mu sun girgiza, idanun mu sun zama da ruwa. To saboda haka a nan kowa sai da ya sun koyar da kanshi ba abin da kake ji illa nishi da kuka. To da haka a ran da manzon Allah ne yayi hutuba ne, wani zo cewa manzon Allah to ni waye babana? Annabi ya ce baban ka wani, kuma sai da abin bai mai daɗi ba. Shi kuma ya zo to shi baban shi ya mutu yana annabi ya baban ka yana wuta. Shi ma abin ya bai burge shi ba. Yasa Allah ya sauka da ya ku mu'mini la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasukum. Kada ku riƙa tambayar abin da idan aka ba ku amsa tambayar to labarin ba zai muku daɗi ba, zai bakanta muku rai ne. Da haka Manzala sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu abin da za ku tambaye ni a yau a wata hutuba da yi illa sai na bayyana muku shi. Wani abin sai da ya tsanani ga sahabbansa. Da haka abin nufi dai a jumulci abin da aya take nufi, duk abin da zaka je ka yi tambaya a kan shi ka yi da niyyar in an baka amsa za ka yi aiki da shi. To da so zai je tambayi malami wani hukunci in ya rufe mashi ba sai ya kara gaba, ko kuma ya samu da ya dama dama sai ya je gurin wancan malami ya ce wai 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 wani malami da ba da wai wai wani malami ya ce kaza, so ke sai ke karabu da shi ba wani yawwa to shi ke na abin yayi da mun so ke wancan tambayar da ya yi a zuciya ta da ba ta bai daɗi ba. To so ake duk abin da zaka tambaya ta matsalar addini ka tambaya da niyyar yin aiki da shi, dan zai zama to hujja a kanka idan ba ka yi aiki da shi ba.
Amma in kai aiki da shi to sai zama hujja a gare ka ranar tashin alkiyama ka samu tsira. To shine Allah madaukakin sarki ya hana sabon irin tambayoyi marasa ma'ana. Kada ku tambayi abin da in an ba ku labari zai bakanta muku rai. Dan Allah ya ce wa in tasalu anha, idan ku tambayi wani abu ko wata masala hina nazal alquran, a lokacin da alqur'ani kuma yana saukowa manzo sallallahu alaihi wasallam, to fa shi annabi sallallahu alaihi wasallam la yajibu ala hawa. Dan kuma da ku za a bayyana muku abin kuma daga Allah da ko ba zai faru ba da ma kun yi shiru. Amma da yake mutane sun yi tsayi a baya, Allah ya san sahabbai, ya za ka ta sahabbai yan gatan Allah sai su ta bai da kuma sai a gane ba tare da sun nemi yafiyar ba. Allah sai ya ce a fallahu ne, amma da abin da aka yi a baya an yi abu ne wanda Allah zai tsawata ta kada a ƙara yi, amma sai a ƙarshe Allah ta to wanda suka riga suka yi to Allah fa ya kawo da kai ya yaki. Yasa kada ka ji wani sahabi ya wani abu da kuskure ka riƙa aibanta shi, kamar irin yadda ƴan shi'a suke yi, ba su da aiki illa tonon sibiri, sahabi wani ya sa wani kaza, sahabi wani ya yi kaza. Yau mutanen da za su yi abin Allah ce ya yi musu tun ba su nemi ya ba, kai ba za ka da garanti. To shi sa Allah a nan ya ce afallahu amma salam, Allah ya kau da kai, ya yaƙe, ya kankare duk abin da ya gabata irin wani abin da suke yi. Wallahu ghafurun, Ubangiji ta ala mai yawa gafara ne ga bayansa, kuma Allah madaukakin sarki halimu ne, wallahi mai haƙuri ne, mai jinkirin azaba ne. Kafin idan ka ga mai haƙuri ya fito yana magana to an kure shi. Allah halimu ne, yana da jinkirin haƙuri akan ya kama mutum da laifin shi a lokacin da in ya damƙe shi kun ba zai kunci ba. Muna fata Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Sai Allah ta'ala ya ce
قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Waɗansu daga cikin tambayoyin da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qad sa'alaha qaumun min qablikum, da wasu mutane sun yi irin waɗannan tambayoyin gabaninku, tambayar ta'annuti da tambayar izgili da tambayar da ba a yi niyyar aiki da ita ba. Idan aka ba su hujja kuma su ki aiki da ita, kaga ma'ana sun kafircewa abin da Allah madaukakin sarki ya umarni su akan abin da suka tambaya kenan. Ni Allah ya ta kada sa'alaha qaumun min qablikum, irin waɗannan tambayoyi da ba aiki da su idan an samu amsa, ai gabanin da wasu sun yi irin su da aka ba su amsa kuma fa asbahu ko sun ma asbahu ko sannan sai aka waye gari suna masu kafiri da biya kafir cewa abin da suka tambaya haka ba su amsa. Duk wannan Allah yana mana kashiri ne mun kar mu zama to kamar su. Da abin da kai Allah ya ce gabanin ba an samu wasu kuma abin da suka yi a ƙarshe ga shi ba abin kirki ba, da su ake kai ka raba hanya da wannan hanyar. Shi yasa ɗan uwa duk abin da mutum zai tambaya, ka tambaya da ciki ɗaya, niyyar cewa da an baka hujja gamsassa alƙur'ani da sunna to za ka yi aiki da wannan abu. Amma sai ka mutum ya tafi gurin malami wajen 10, duk wannan tambayar mas'ala guda ce sauƙi a gyara masa abin yayi kyau. Idan ya zuwa wani ne da ya so ne in ya zuwa wani sai ɗan rage wani abu kaɗan ko ya ɗan ƙara ya yi kuskure ba sai yake dai a bashi abin da zai yake so. To duk wannan abubuwa suna janyo halaka. Dan Allah ya fassara waɗanda suka yi tambaya ba su yi aiki da tambaya ba a matsayin waɗanda sun kafircewa abin da aka ba su na mas'alar ilimi. Shine Allah sai gabanin ku waɗansu sun yi irin waɗannan tambayoyin an ba su amsa sun ma asbahu biha kafirin, sannan aka waye gari suna masu kafircewa wannan abin da suka tambaya. Allah kaka samu daga cikin irin wannan. Sai Allah ya ce
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
Wannan Allah yana kalubalantar wata mummunar ɗabi'ar da aka gabatar da ita a zamanin jahiliya, wanda mun ba yanzu akwai irin samu. Akwai wani abu ɗabi'a kawai ta in kaza ya faru kawai kaza zai. An gane ko? Misali a ce matar ka ta yi yan biyu, shi ke nan zama almajira ya bara ɗaya a hannu da ɗaya baya, a ba mu albarkacin yan biyu ne ba ta zama bala'i kenan ko? Kuma a wani gurin kawai haka ne, ko kai waye idan matar ka ta yi yan biyu musamman rayuwar ƙauye to sai ta yi bara. To su yan biyu waye da za ka yi ta yi bara.
Allah ya gaba ci da su saboda sun goyi baran da ba ya yi same ta ko a ce ba hana sa abu sa da yake maka ido. Imani ya aka cewa da aka bata masa da za ka ɗaura su kuma ta fasa ka ji karyawa. Wallahi kuma waɗanda ka suke wasu sun san ba haka ne. An bata wa ‘yan biyu wani ya gida, an ɗaura su kuma ta fasa. Kan Allah ma zai ba shirka ce ba. Duk da kuma fara da shirka irin bulbushin jahiliyar baya za ka samu irin waɗannan abubuwa ɗaya da kuɗi daga cikin su ina ma za uku har mutane ba za su kare ba a cikin ɗabi'ar malam bahaushe ne da ire-iren su kwarar da suke cuɗanya tare. Za ka samu wannan abubuwan har yau yanzu da rana yanzu har yau ba wani ko ta zuwa tsaya gurin ka da ta ce a ba mu albarka sai yan biyu. To wannan a garin su an sanya a cikin tunanin su in ba ta yi wannan barar ba akwai bala'i da zai sami ta, dole sai ta yi. Wallahi san ne shirka ne. To suna jahiliya suna da irin wannan, amma ta fuskar ɓangaren dabbobi. Idan dabba ta yi kaza ga yadda za a yi, idan dabba ta yi kaza ga yadda za a yi. To shi ne suka samu irin waɗannan nau'in dabbobi guda huɗu, da bahira da sa'iba da wasila da haru, wanda makiyaya suke yin shirka da Allah da waɗannan nau'in dabbobi. To shi ne Allah ya ƙaryata abin da suke cewa ba hujja, babu dalili, ba shari'a ba ne, bal ma gudanci ne. Ba dalilin da zai sa dan matar ka ta yi yan biyu sai ta yi bara, a babu albarka sai yan biyu, ta ga yan uku da ra'ayi. Eh, kuma ya an yi wannan barin adadin watannin da ake so a ko shekarar ana tayar da su jagal jagal. To wannan jahiliya ne. Ubangiji ta ala ya karyata wannan camfin da suke ya ce ma da Allahu min bahira, Allah bai sanya daga bahira ba ba da bahira taguwa idan sai irin wani launin aihuwa ta riƙa haifar biyu biyu su biyar, nawa kenan? 10. A nan shidda sai ta yi ɗa namiji ko ɗiya maza. To wannan sai a ware ta a mata wata shaida a kunne ce wannan ta gunki ce, ba hawanta, ba lafta mata kaya, ba tatsar nononta, ba bugunta bayyana. An gane har yanzu ka canza a bayani cewa a rigage da ƙauyukan da ilimi bai wankar da mutanen gurin ba, suna da ƙananan irin waɗannan shirke-shirken. Wata kaza a gida wanda ko da mutu ba za a yanka ba. Yau baka sani ba dai ya sani ni ba kauye ne wallahi. Ko wata dukiya mai kalli da ya kai ta ba a yanka su. Eh, su ne gidan haka ya ga wannan ai su ne gidan. Kuma in aka sanar ba a cin gurin har ya ba ba shi wanda ya sani ai ba da ina ko da zuwa karkara kuna da yin da ake wallahi kar ku ga malaman birni kawai ba a cin gurin. Kullum aka sana ba shi ba ko ya da ba za a yanka ba. To za ka tawa da shi, ku ga mun tawa da shi waye ne ta eh kabu kashe ne jami'in sai ka kafircewa wannan to ko za ka yi imani da Allah, Allah ya karɓa. Duk wanda bai kafircewa wannan ɗabi'ar ba, Allah bai karɓi imanin shi ba. Wa man yakfur bil taghut wa yu'min billah.
ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى.
Ubangiji ta dace wa yakfur bil taghut, duk wanda ya kafircewa taghut, babban taghut shine shaitan. Sannan ya imani da Allah, to lokacin da ya fakar istamsaka bil urwatil wuthqa la tasama laha. A nan da kai riko da igiyar Allah mai ƙarfi wanda idan ka riƙe ta sai aljanna ba ta shirewa. Amma da zana akwai burbushin waɗannan shirke-shirken tare da kai, wallahi jahannama kawai mutuwa ta rage maka. A gidan ku akwai kaza wanda ba ya yanka ta, ko tunkiya mai kwalli da sauran ire-iren abubuwan da sanyi ba su da bambanci da bahirar da aka wa shaida aka ce wannan ta gunki ce, wannan ta tsafi ce, ba hawanta, ba ta tsan nonar ba lafta mata kaya, idan ka mata ɓanna ba za ta buge ta ba. Wannan kenan. Wala talibatun, har ya zama sa'iba idan shekarun da suka kai kaza, an gane ko, idan to wannan ita mata gunki ce, ita ma ba a taɓa ta, ba a taɓa ta ita ma.
Da irin nau'in shirke-shirke da malamai sai maganganu a kai da dabbobi da ake yin su ga mutanen da musamman makiyaya. Wala wasilatu, balle wasila, ita ma wanda sai ta haifa ɗiya mata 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 ta haifa har so biyar ko so shida, ko kuma a shidda a gaba ko ta haifi namiji, to namiji sai a yanke shi, amma maza za su ban da mata. Haka ne, ta haifi mata su uku ne, to wannan da huɗu, to sai in yi girma sai a yanka shi, maza su ci, mata ba sa ci ba. Har yanzu a gane gane akwai wani ɓangare a jikin dabbobi a cikin ɗabi'ar Bahaushe da Fulani da bare-bari wanda mata ba sa ci da ɓangaren. Ko babu?
Akwai.
To zai
Kayan murmure.
Haka da zukurna wa ma harama ala azwaji kenan, wannan zaman mu ne ba haramun da mata ba su ji. Har yanzu akwai kuma sai ka samu ita ba ka tayar za ba ta ci ba har yanzu ba kaga ko burbushin shirka ke na har yanzu. Kai ma kana jin bai kamata ku ci ba, sai ka ce wannan na maza ne, wa ma harama ala azwajina. To wannan duk Qur'ani yana faɗa da irin wannan mummunan ɗabi'a. Ɗabi'a ce da burbushin jahiliya da shirka ga Allah. Shi yasa Allah ya kalubalance su, wala zakarai harama Abul unsayni.
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
To kaga Allah ya koyar su, to mazajen da aka haramta ko matayen ko abin da ya tattaru a cikin ma'aikatan matayen ne, ku ba mu labarin koya da hujja. Duk waɗannan abubuwan da musulunci ya zo ya fara da su, kuma yanzu ba suna nan a cikin mu ana yi. Ana yi ce a wannan karuwa ne na maza haka kawai ku isar da shi ba za su ba kayan da abu. To ai zama ta akwai rubashin shirka tare da ita, sai ta daidaita duk za ta ci abin da aka yanka da sunan Allah. Fa kulu min ma zikru sunu alayhi in kuntum bi ayatihi yu'minun. Allah ta ku ci duk abin da aka ambata sunan Allah wajen yanka shi, ba wancan gefen ba wancan gefen, sai kun kasance kun imani da ayoyin da Allah. Sai kun imani da sunan shi ke nan to ɗiyan kaya na maza ne, akwai ɓangaren mata kuma su ba a jikin nama ba, wanda maza su yi wannan na mata ne. Allah sauke. To shi sai suka samu alwasila wanda ta yi mata ɗaya, biyu, uku har sau kaza, ta ko ta aiho namiji. To wannan namiji kuma sai a yanke shi, maza su kuma ita ba daga nan gudun za a bar ta, ba hawanta, ba tatsan nononta, ko mai sai ba za ka koyi ta ba.
An zama manya.
Ta zama manya. Haka wala haru amali, wanda shi ma aka lissafa ƴaƴan da ya fa sun kai adadi kaza, ya yi bujirin ta wurin wancan da wancan da wancan, duk da shi ne suka aihu. Kuma a cikin ɗiyan da suka aihu an samu maza ɗaya, biyu, uku, huɗu har 10. To wannan shi ma yanzu kuma ya zama to hamun ne, ba hawan shi, ba duk wani abu na wahala ba za a yi da shi ba, ba za ka kwaɓe shi ba akan duk abin da yake so yi. Allah ya ce walakin alladhina kafaru, sai dai wannan abin da kuke ga sun yi, su wanda kuke ganin kafirai, yaftaruna ala Allahi kadiba, suna kirkirar ƙarya da suna dangana ma Allah. Allah ce kai ku tsaya ku ji, wa aktsaruhum la yaqiluna, mafi yawan su ba su da hankali. Yau ne yanzu masu wanda suna da hankali? Yanzu mutumin da Allah masu shi dan ta hidiyan biyu ya yarda a zuciyarsa sai ta yi bara dole, wannan yana da hankali? Kawai dan ta hidiyan biyu masu shi kawai kenan dole sai ta yi bara bai da zaka yi kama abin haka yake. Ko ita ba ta ce saboda ta yi ƴaƴan biyu dole ta ce albarka ta yan biyu, kuma ta zama ba su ne kuma ta albarka da kai ma zama da haka ta ta da hankali. Wani yan biyu ba ta ta da su me bara ne da albarka? Maza la ne duk mutumin da yake bara sana'a ranar tashi alkiyama zai tashi farauta da suka ce ba tsausa ko ɗaya. Ita kuma ne bara kuwa ta mata suwa kato da sai da kan shi a ba da ta ya ba da lokacin haramun ne. Kawai da yake da ku ko kai kwadago yana da wani yanzu ta ba za su la alaihi wasallam ba wani da ne a da ne jirgin da ka da kai haka ya ga ne kaza ya ce ba ma komai yanzu. Sai to dole da gida ya ji da komai. Ka tuna da yake da wani matashin kai, fata ce aka cika da ciyawa, yana da agalari Kamar yadda ka ce kana da matsala da matashin kai da tafi a kan yadda za a kawo su. Sai ka kawo su. Sai ka tsawon za su tsofaffi, annabi ya ce wa zai sayi wannan? Aka yi gwarzo. Wani ya ce dirhami guda, annabi ya ce albarka. Waye zai saya? Wani ya ce dirhami biyu. Mutane suna son su saya idan manzo Allah ya tallata, ko ba gane ba, ba dai suna buƙatar abin ba. Annabi ya tallata abu ka saya, ai kai rabo da gare ka. Magana ya ce waye sai wani ta dirhami uku, annabi ya ce kawo, kawo kuɗin. Cikin dirhami uku annabi ya ce mishi wannan dirhami ɗaya ta yi kawo matar ka ce wani. Misali kamar a ce gaba ɗaya an ce jika 30 ko jika 15 misali, jika 5 sai kuma ta ce wani. Jika 5 sai ka sayo gatari da ƙofa ya zai so. Jika 5 kuma ka je ka sayo wata daga rogo. Abin da ake da da shi ka ta yi. Yadda ya haɗa da mace kalan ƙara garin ka sai bayan kwana 17. Sati biyu da kwana nawa? Da kwana uku. Ina ga yadda a walin Madina, je ka can akwai wani dajin Madina da ake saran itace, yan gudu bana su je su sayo su kawo. Ba ku san gudu bana ba. Motar itace. In ka je ka sayi itace ka tara yanzu, yanzu wani Allah ya kace bayan garin da ka tara ice ko kai 200, ba za a je a sayo ba. Kawai sai fara saran ice malam kasu ya sha wasa. Yana tsarmewa, yana sara yana tsarmewa. Yana ya tsara kayan, abin ya ta kai ya ƙara ganin sa a gari sai bayan kwana 17. Yau kafin kwana 17 ƙato bara a cikin itace kai lauje. Aka je aka sai kan icen gaba ɗaya, sai ga shi ya zo ya sa mata shi kayan ɗaki. Ya saya mata kaya leshe da atamfa da gizuna. Shi ma ya daga babban riga da hula da gilashi. Sai ga shi ya dawo wurin manzo Allah ya saɓe gari shi ma yana takama, ya zama alhajin birni. Annabi ya gane ce kai ne ce ya rubuta da Allah haka bai zarta ba. Ka je kana roƙon mutane, an baka ba ka kaskanta balle wani hana ka. To haƙƙi ne ga hukuma ta samar da aikin yi zuwa ga matasa yan uwa. Idan ta ƙyale za a sami yan shaye da yawa, da yan zaman shan shayi da yan shan shisha, da yan fatocin miyagun ƙwayoyi. Dole saboda ba a ba sana'a ba, amma saboda waɗanda suka shugabance mu da ba su mu ci gaba, ya ga koyar da mu mu karya masu sana'a cikin mu. Mutum yana da ya sa aikin da zai yi, ya sami yar motar shi na ga yana furo yana kawo mai yana sai da ba, tun da zai ba sata bace a ƙyale shi mana. Ya ga ce an ƙwace motar a yi wata da Allah wani adalci ne. Gidan ya ko nuna ke rabo. Da ya je kawo wanda wani mutum na suka samu sana'a da shi. Yasa ni abin da nake mamaki, ko sai suke ko da muka zaba kamar yadda ba su san ciwon Nijar ba. Da suka je suka tare kawai suka ce ya kamata a maida hutu juma'a yau, hutu juma'a da su yanzu musulunci ya yi da wani hutu ba rana. Ai irin wannan matsalolin na rashin ayyukan yi su ya kamata su zaƙulo su ga gwamnati a samu wasu solution. A yi yanzu za a yi mutane ba don sa yi aikin musu je su yi. Haƙƙi ne gwamnati ta samar da ayyukan yi ga dukkan majiya ƙarfi, in ba haka ba a samu 'yan ta'adda. Za a samu ƙarancin tsaro. Duk wani wanda ya zama su ɓata sai kai zaman banza gara mu je kawai a yi abin da za a yi sai ne sai su zama 'yan bindiga daɗi. Amma da za a bar sana'a da ayyukan yi. Da Allah ya gwada da ya bar su gidan su lafiya lau, a jinin su lafiya, ga kaya masu tsada ya yi gari, ya kanka saboda har ya taɓa gari. Yanzu yana ganin kan wani wanda gashi ne. Annabi ya ce kai ne kai ce ni ne wallahi. Kai su da haka bai maka ba. Ai aika da kana da roƙon mutane wani ya baka ba ta kaskanta balle ya hana ka. To wannan shi ne abin da ya kamata shugabanni su sa a kansu. A samar da ayyukan yi ga matasa. Mutum in ba shi da aikin yi da shi da ɓarawo shawarar su ɗaya. Ɓarawo ba shi da zai tashi kuma tunani yake so yake ya da ko so yake ya samu. To shi ma wannan ba shi da in ya tashi da yake tunani. Shawara su iri ɗaya ce za ku aiwatar zartar da hukuncin shawara ma zai zama ɗaya. Illa man rahim Allah. Dan ba Allah ya ba mu ƙarfin imani. Imani ne da jira zuwa wala wala. Wallahi kaga talaucin da ake ciki a ƙasar nan. Allah ya mutu ƙasa da wani azumin ba bai ba. Ka ga mashi da buɗe baki. Amma da je sai ya azumi mashi da bashi da ko sisi babu da baki. In Allah ya tabbata shi ya ba shi kunu to ne sha. Ko bai sabo wani ɗan baki baki ya saka shi kenan tun da ya ɗan sha kunu ya samu karɓa a saka. To wannan wanda za ka yi ta lodawa.
Wanda aka kama wani ɗan agula daga Saudiya, da aka zo sai aka ɗauki irin mara tuwon nan guda biyar ajiye akan faifai. Ya sa gaba yake kallo. Aka daga saboda ya ce to ai ba bare ba. Shi jira yake a bare. Ta yi abinci a ciki. Ita wani ba bare ba yi. Ka gani? To wani yanki na Najeriya da gobe sai ka samu mutum ya azumi bashi da buɗe baki wallahi. Kawai ƙarfin imani kawai. Wallahi wani ƙasar da bai ta ga bashi da abinci ba zai ba. Kuma zai ya kwanta ba sauro. Eh, in Allah ya taimake shi wani ya ɗan sai ya ɗan abokina ya ne ga ɗan guntu to ɗan in ba kawai shi kenan zai samu ruwa ya shafa da har ya ce alhamdulillah. Wallahi har sai Allah godiya. Kuma ya zama tsaf bai sa cika kowa ba. Wallahi da yawa daga cikin waɗansu ƙasashe da ba su saba da talauci ba, Allah wani in bashi da buɗe baki ba da abin azumi ba da ta zai shi ma Allah ma ya sani ai. A gani? To Allah masu irin wannan takeicin da ƙoƙarin idan ka sa musu sana'a yi za su yi sata, za su je su yi kisan kai, za su je bindiga daɗi, za su je su sha ƙwaya. Mutum ya samu ayyukan zai yi ya gashi da ɗan canji, ya zo gida ya wanka fas, yana raba yana jin mai aku tana motsi a jikinsa, zai ne ya sata yana yawon da yana neman inda zai samu rabu. To duk waɗansu abubuwa yana daga cikin hannun hukuma a cikin ta'addancin ƙasar nan. Me nake nufi? Waɗanda suke gabata ɗin nan ba ruwansu, kansu suke arzutawa ko ba su damu da ƙasar ba. Haka kuma makwabtan mu Najeriya. Duk waɗanda shi yake kaiwa lalacewa da kisan kai da sara suka da barayin salula da duk rashin adalcin shugabanni sun gina ma mutane ayyukan yi sai mutum sai da abin da zai faru ba gane ya faru. Yau kan zaka ba za ka rayu in baka yi hakan ba ba. Ka tashi ba karya ba, baka da abinci ranar mai baka, ba yadda ake cewa faddal. Ko ba gane faddal ba, wanda ya samu daga can, ka san kana ƙasar Saudiya, akwai wanda an gaba a ce faddal ko? To ya yake yawa garin nan ya ce wani da ake cewa faddal. Sai ya kai rubun shiga kan sa da ce faddal ya shigo. Ita mai ka ya ba inda faddal ba. Ka tashi ka nema kawai. Ka tashi ba karya ba, baka tuna rana ba da ba inda faddal. Da Allah kai da abin da ya faru ba zai faru ba. To dole ne yan uwa a yi ƙoƙari kar mu zamanto masu zaman kashe wando, sana'a buɗa mutane ƙofofin samun sana'a yi. Wannan shine zai ba mu zama lafiya insha Allah. Allah zai taimake mu. To da haka mu dawo waɗannan miyagun ɗabi'u, Allah madaukakin sarki ya ce aksarahum la yaqilun, mafi yawan su ba su da hankali. Yasa duk mutumin da jahilci ya wucewa ba shi da hankali. Za ga dabba ba ta fi shi hankali. Dan ta san mahalicinta, ta san ubangijinta da yake kawo mata ciyawa, yana ba ta ruwa. Za ta mishi da'a da biyayya. Amma in jahilci ya mutum bai ma san ubangijin balantana ya bi shi. Shi da abin da zai gaban shi kawai mai daidai, shi ne kawai zai. Allah ka raba mu da jahilci. To sai Allah ta'ala ya ce
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا.
Haka ne.
أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Ya daga cikin ɗabi'ar jahiliya da waɗanda suka gina akan bid'a, idan ka taba su akan ayyukansu na banna, wa idza qila lahum, yayin da kace da su ta'alu, ku zo ku ajiye abin nan da kuke yi na iyaye da kakannu ba daidai ba ne, Allah baya so. Eh, me za mu ga musu? Ila ma anzalallahu, mu je zuwa ga abin da Allah ya saukar da shi a cikin Alqur'ani. Alqur'ani Allah ya ce ayi kaza a bar kaza, haka ya kamata ku zo mu da ku mu taro bi. Wa ila rasul, ku zo mu tare a cikin abin da ya tabbata a cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Qalu, su ce kaje kai addinin ka mu yi na mu ba mu ba wani sabon addinin nan, hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, ka ƙyale mu ya ishe mu abin da muka tara iyayen da kakanni suna kai. Wallahi da yawa kun mutane mafi yawa akan haka suke, ko da ba su faɗi baka ba a baki, a zuciyar haka ne. Can ka je ka yi naka, su suna nan akan abin da suka tarra iyayen da kakanni suna kai. Me bambancin wayan da wayan duk ɗaya ne. Duk mutumin da za a ce ga abin da yake a sunna, a alƙur'ani, a sunnan manzon Allah, ya ce to lalle to amma a shi ke nan kuma ya fada ne manzon shi wani kawai abin da ake a gidansu shi ne Abinda kabilar su suke yi shi ne abin da ake a garin shi ne, da ka zo da wani abu wanda babu ci a kabilar su, ba da wani wani bai yi ba, to wani ba zai yi ba, sai dai shi ya ce ayi. To wannan ɗabi'a ce ta jahiliya, da ka ce su ajiye gargajiya, su ajiye bidiya, su zo zuwa ga sunna, ila ma anzalallahu wa ila rasul, zuwa ga abin da aka saukar daga Allah shine alqur'ani, su zo zuwa ga abin da aka saukar wa manzo sallallahu alaihi wasallam tun daga hadisul qudusi har zuwa hadisai ingantattu. Qalu za su maka a hasu da ba da alai abana, mu dai ƙyale mun da kaga mu kurum abin da muka tallafa iyaye da kakannin suna kai akan shi muke, ya ishe mu, ba ruwanmu da wani can ko sani yan sabon addini. Yanzu wani azumi har sai ya fara, saboda wancan da aka ga shekarar jiya na radio ne na gwamnati da shi kuma shi ne ko na waye na gani kila yake sai malamin shi ya ba shi uzuri, to shi malamin da annabi ne, ka ce wancan malaman gwamnati ne wanda suka fara sanarwa, to shi ko na kafa shi ko malamin ne an wahayi yake mishi ba zai kuskure ba. Kawai da shi ne wallahi. Me Allah ya ce game da azumi, haka ya kamata ka je ka tambaya. Allah ya ce fa man shahida minkum shahra falyasum, wanda ya shaida ba wanda ya gani ba, rayuwar shi Allah ya kai ta a lokacin wa Ramadan ya kama ya ɗauki azumi. Su mu da ru'yatul hilal wa afdal ru'yati, ku ɗauki azumi dan ganin wata, an ce an gani ka ɗauka. Idan an ce an gani ka da ba kai ka ta ai da mun da gangan shi ya zai da musu su, dole a yi ba daidai ba, dole a yi bambam. Ran 29 da takwas ne wata ya taba kama da takwas, haka ya ce cewa kuma wallahi kawai wani bashi dan shi in ka tambaye shi ƙarya yake, yau shi kama ba da sani ba, bai san ba 28 tun da kawai shi ne ya zai da mai kawai shi tun da bai hukunci da kawai ne, to shi na shi da takwas ne, saboda masifar jahilci kawai. Har abu da wani haka zai mutu wallahi ba da wata hujja ba, ba har zahiri ne ba, bai sanar da raba mai kama bai sanar da shi abu ya kama ba, amma dan tun da kuma ko tare da shi na shi kawai da takwas ne wannan sai ka rabubun ma dai ga ma wata ta kama da takwas, haka da ka ji na faɗi, saboda kawai ya saba kan shi shi ai bambam. Allah ka raba mu da jahilci wallahi. Jahilci ba ai wallahi musiba ne. Allah ka raba mu da jahilci. In dai mutum bai san shari'a ba ya shiga uku, komai ya shi kwamsawa ne. Shi yasa da jahilci da kafirci inuwa guda suke wuni, a shekara ɗaya suke kwana, wa da kare ne. Jahilci in yayi katutu ina zai rage kada ka zama arne kawai a rayuwa, sai ya kafi kowa da ya kai kuma baka da hujja. To shi yasa ka ce a zo abin da Allah ya ce a yi, yaya manzon Allah ya ce haka za a yi, a hasbuna ma wajadna alaihi abana, mu ba ku ƙyale mu, kullum ƙyale mu, mu ya ishe mu abin da muka saba iyaye daga kakanni suna ba ka ba da sabon rabbi kullum zaka da ya ce kawai shi kenan sai shiru. Wannan ya riƙa shawa mai lahiya. Allah ya tambaya masu irin wannan magana, a law kana aba'uhu, wai ko da ma da iyayen nasu sun kasance la ya'lamu shay'an, ba san komai a cikin sha'anin Allah ba, sannan ko da ma sun sanin abin da suka rayu a kai din, wala ya haka nuna ba shiriwa ba ne, ba shiriwa sun mutu akan bid'a ne, haka kuma za ku bi su. Yanzu da Allah ma ya isa ma alfahari mutum ya ce iyaye da kakannu, da abin da ake a ƙasar nan ba babu zan ya yawa ba. Duk wanda aka haifa a cikin mu nan in ba sa yana karɓar ɗaure shi da layu, haka ne ko ba ka? Ran da aka haife ka akwai wanda za a ɗaura maka ta wuya da ta gindi, rana uku akwai wanda za a ɗaura maka hada ta kafa, ranar suna akwai ta maganin baki da ta maganin mayu, wani kafar zomo, wutsiyar kare, su za ta tsaya a ɗaure ka. Ka gani? Haka muka taso ba shirka kawai tsundum, kuma kar ka ce wai sai har da malamai yadda za a ɗaure ɗan gidan makaɗa haka za a ɗaure ɗan gidan malam da layin nan. Da zo da bari ya alfahari da shi. Kuma idan ka ga katar da matar malami, babban malami, za ka tana ka bi ɗaya take da matar wa ma ce makare, eh, ba da bambanci wajen karatu ɗin ne. Idan ka ga ta auren malam da ya tara tsiyar makaɗa duk ɗaya, wancan ba ilimi, ita ma wanda sun muku kuma umule ba wala ya zuwa kuma da Allah haka ne ba su ba haka muka taso ba. In Allah ya taimaka akwai wutar makaranta ana hurawa sai a zuwa iya alamtar wannan shi ko da kowa za ta iya.
Amma da kaka ce ka aure ilmin malami, ka aure yanzu ma an ka tsaya kawai ka aure ilmin malami, wallahi ka ce ka aure wani abu bilin za ta same ta. Bai koya wata karatu, bai koya ɗiyarta. Da ka ji an ce ba a zo gurin malam ba karatu za a koya ba, roƙon Allah za a karɓa. A zo za a roƙon Allah ko aiki. Eh, ba za a tambaye shi addini ba ne ba, wata matsala ce aka zo a gane ce ku je an gama. A da a nemo katon zakara ne. To ba la insha Allah. Shekara ne ko eh. Yanzu wanda za a ce kawai a bisu. A walau kana abahu la aqiluna shay'an wala yahtadun. Haka muka taso. Kuma ilimin nasu kawai biki ne. Sarakar 3, sarakar 7, sarakar 40, cikon shekara. Su wa suke jagorancin wannan? Idan makaɗa sun zo ko kuma ɗan kokowa sun zo kokowa, ne ba da zai da babban riga shi zai buɗe da addu'a. Har babbar kowa ba su suke buɗe da addu'a ba. Ba da buɗewa. A ta wani za a ce a bi su. Na gani? Babban mushrikin garin sai da babban malamin garin. Sai kai in ya nuna maka ya sa fara ta maka kuma haka ne. Wallahi saboda babban masihirci ne. Haka za ka samu. Haka muka taso in rama rahimallah. Akwai na kirki ɗaiɗaiku, amma aksar mafiya wallahi akwai matsala. Haka in ka je gidan sarakai tun daga ƙofa in ka ɗaga kanka za a ga wani kan biri, an cika shi layi, wani kan kura. Ka gani? Shi ba ma bambanta shirka da roƙon Allah. Shi ba a bambanta malam da boka. Tsakanin da kowane babban malami ne, babban ɗan sihiri da babban boka ne. Shi da ka san babban malami. Haka wani rayuwa, wannan shi ne rayuwar. To yanzu wannan za ka ce wai a barka da su abin da ka tana su za ka yi. Malami yana tsubu, yana bokanci, yana kashe aure, yana haukata kishiya, an yi mutu zaka dace wali da ya aska. Wani mai mutu bayan gidansu warai. Eh, ko ya mutu yana wuce. Kuma a zuwa duniya kuma in kace ba daidai ba ne, Allah ya ji guni. Yana magana kan irin waliyan da na ƙarya. Yana ta duk babu su, duk ƙarya ne, mushrikai ne, shirka ta suke. Wani ya zo na zuwa ke ana ga ta malam, za ka ce babu wali a gare ba ko wani wali da aka yi. Sai ya je Makka ya ɗauko waina da gumin da bata huce ba ya kawo nan garin mu. Malam ya ce to kaddara ma an yi wannan waina da kace yana ɗaukowa ba ta kai ko ɗauko ta yi. An ko ta yi mana da gumin da bata huce ba ce to an taɓa wani ɓarawo. Ya mana, haka kuma ya ce. Akwai amsa ko ba? Ai mai abin faɗa baya faɗa. Sai dai ya faɗa. Tun da ya ɗauko ta ke na sato ta yi. To an taɓa wani ɓarawo. Haka abin da malamin da yake ba zai kyau kuma ya mutu a ce wani ne aska wai. Haka mutane su yi koyi da abin da yi. Su ma. To wanda ba shi ne fa rayuwar da. Amma na ka duka cewa mutum ga abin da Allah ya ce da manzara ta a mu kurin ku ƙyale mu. Mu muna nan akan abin da muka taba iyayen mu da kakannu akai. Allah ya ce a walau kana abahum, ko da uwayen da suka rayu da su la yaqilu da shay'a, ba su fahimci ko ba la alamun sai ba su fahimci komai akan ilimin sha'anin Allah ba. Kuma ko da ma sun fahimta abin da suka yi ba a daidai suka tafi ba, wa ya ta ba su samu shiriwa ba, sun tsere kan shirka kawai. Aikin babban malami aikin shi kawai sirce sirce da ba da sa'a. Idan ɓarawo ya zo gurin babban malami sai ya ba shi sa'a, ya ba shi layin zana wanda zai ɓace da kau dabara da kimuku. Kai kuma Alhaji ka tara kuɗi kai kuma sai baka kai maganin ɓarawo. Ce je gaban kote huɗu na gidan je ka bubu ne. Kai wannan ka ba shi kan maganin ɓarawo, shi kuma ɓarawo ka ba shi maganin sa'a, to me ya kai wannan kuma? A ji albitir na shari'u galibi malaman ke nafa. Ko ba da dole a faɗi haka ne, haka muka taso. To shi yasa irin waɗannan dan me za a ce za a bi hanyar su? Ba su bi hanyar annabawa, malamai duka da annabawa da ce su kuma sun bi hanyar arnan baya ne, ba annabawa ba, ba za a bi su ba. Eh, alqur'ani za a bi da sunna. Sunna sak wallahi bid'a sam shine zaman ka lafiya tsakaninka da Ubangijinka. Da abin da yake bid'a da wallahi kar ka yi. Kowa yake tsaye akan abin ka ce a ba mu ba, an wuce gurin. Kuma kike da wani taba maka aqidarka. Eh, ka ce dan ba a tabawa wasan ba guri gare.
To haka ana koyi da mutumin da ya samu shiriwa ne, amma duk mutumin da ya taba akan bata wallahi ba a koyi shi kowaye can ta matsayin shi, shi ya sani ya ga mutum zai bai Allah tana wani abu yana da hamzari ko bai sani ba ne. Da akwai da su yayi wallahi bai sani ba, inda sun san wannan sunnan da sun fi mu rukunsa. Mu babban matsalar ta muke da ai ga tarin ilimin kuma akwai matsala halau ha akwai matsala halau akwai son zuciya gare mu. Yanda yanzu mutane suka haddace alqur'ani aka san sunnar manzo Allah da muna bin su ai da shi ke da an wuce gurin. Wala da ni'imar diya yanzu muna cikin ta. To amma mun kuma muna da matsala ga ilimin amma da aiki fa to sai abin da Allah ya kuma Allah zai shirye da mu. Sai da kisa Allah
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم.
Gaskiya ne.
إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Shikenan yanzu Allah yana magana da mu'mini har da mu. Allah ka sa mu cikin mu'minan. Duk yadda al'amari ya lalace Allah ya kira mu ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yarda da Allah, kuke aiki da shari'ar Allah, kuke imani da manzon Allah, kuke son ku bi sunnarsa, to alaikum anfusakum, ku iya wa kanku, ku kama kanku, ku yi ƙoƙarin shiryar da kawunanku, ku tsaya da kafafunku akan addini. Idan har Allah madaukakin sarki ya sa kun riko da alqur'ani da sunna, to a wannan lokacin ne za ku iya kubuta. La yadurukum man dalla, wanda ya bace daga tafarkin Allah da manzo bai iya cuta muku da komai ba, ba su da kuma wallahi komai. Duk yadda yake da kulle kulle da makirce makirce da iya magana da iya shari ba ya iya cuta muku da komai. Inda waɗanda suka bace sharrin suna tasiri da sunna ba za su je ko ina ba. A ce ai da kuke ganin su nan sai sun hau qur'ani kawar dama irin 30, kawar hagu irin da ku ake ba su izala, ai sun maida wa uwaye su nono, ai wani ya sa uwar shi jaka ya ce ladan go da aka ce ko ba haka ba, wani ya rasu su ci gaba bai hana ba wallahi da sharri. Duk wanda aka gani ya fara riko da akida sai a je a gama shi da uwaye don su tsine mishi albarka. Akwai wani kawai da gabacin garin nan, wani malami yake da yaya, to ɗaya ɗan sai tafi Najeriya ta dawo makaranta ya daɗe, ɗaya kuma ya da ganin ɗan malam ne, ai kusa ɗan malam ko rago da kusa kai ɗan malam bai bar solution ba, wiwi wannan wasu ƴan ƙwayoyi duka ana ɗorawa wallahi ba wanda ya taɓa zuwa ya ta ƙaro da gurin ba, sai dai a rinka zuga shi. To wancan da ya daɗe a dawo makarantar sai zo da sunna, wando a dage, ga gemu, ga asuwaki, sallah a cikin lokaci, la ilaha illa ai yana zuwa kuma sai fara da'awa. Eh, ya fara qala Allah qala Rasulullah. Sai aka samu gungun manyan garin suka taro su da yawa, suka je suka tarra malami. Sai ala ga ta wannan saboda kai ka san babban mutum ne, wannan gidan gida ne babban mutum ne, har da masu dan kuka na shigantaka. Eh, ka san irin tsayin nan ya bi a malam wani in so ma kace ba sai sha haram a aidan shi kawai ya kukan shigantaka. Yace me ya ka suka ce a mu ne mu ga maka saboda ka san ya kamata a ce kana ɓoye me aka ce wannan dan naka ne ya riga ya lalace, ya ɗauko sabon addini, ya wane ne? Yace wa wannan wanda ya zo kwanan nan wane? Ce aha, ya lalace wane? Eh, ya ne yake ai ya ɗauko sabon addini yana kaza. Sai ce to ina da wani labar da shi ko babu? Sai suka yi shiru, ba shi magana ba. Yace shi wani dan waye? Suka ce shi ma ɗan ne. Yace abin da yake a garin da shi ba ku da labarin wannan nan yana shan taba, yana shan wiwi, yana shan ƙwaya, yana kaza, ya aka yi duk ba ku da labarin ne suke zo sai aka yi ku zo kun gaya ba kun ce ya lalace. A kere da so kuke wannan ki ya zama na kirki, shi ma tsine mace albarka zama kamar wancan ko suka yi shiru su da ku tashi ku tai mutanen maza ku ba da wuri a kan yadda garin wani ake wani haka akwai wani tsohon Allah da kanshi shi ma aka da aka ce ba na ɗiyan daga sun lalace wannan izala suke. Ya ce mene ne izala? Ta suna wanda in suna sallah suke kama hannun sa haka. Ya ce aha, to da zan tambaye ku, wai idan ka tarda mutum biyu, ɗaya ya ɗora hannu haka a tsaye, ɗaya ya saki hannun shi, wane ne kama da mai ibada? Suka yi sun ce ai wannan ɗora hannun da ganin su ba ai ka san wani abu da yake wa Allah. Aka ba shiga ko?
To haka ne fa, haka ake ta kulle kulle dan ka sunna nan a gane ta. Wasu tsohuwa a garin da aka je aka ce mata ɗanta ya lalace, wane ne ya ce an gashi a bakin tasha, lokacin masallacin mu ɗaya ne a bakin tasha garin nan, yana sallah tare da wannan mutane. Ta ce wani mutane aka ce ai gizara, ta ce wane aka ce eh, ta ce alhamdulillah, yanzu wani har ya fara sallah. Ta ce ba sai sallah ba bai su waye ne da yake sallah, aka ce ai gizara, yanzu ku za ku ce da Allah su gaba da sabon shi, su gaba da izala wannan. Kaga wasu ƙoƙari a ce a tashi ba yuridu ya yi ko Nura na bi an koyi wai wani wasu kawai su taushe hasken Allah saboda kada zai kuɗa daga bakunan su. Wallahu mutummun nurahu walau kariha al-kafirun. Eh, Allah kuma cika hasken shi ko da kafirai sun ki. Sai ka yanzu sunna ita take daidai da kowa. Duk wani matashi in ya taso wallahi ko ya so ko ya so sunna nan dai a ɓangaren ta yake. Wai wani eh, ko da gidansu wani salli wallahi za ka yi kuma shi guru ba zai daura ba, mazara ba zai sa ba, na yi ne zai daura ba, ai ya taho kuma sai ya rage wanda su bai jin komi da an kira sallah kare da wallahi ba ya shayi ko a kai ne shayi aka kira galibi lokacin za su yi sallah. Duk wani aikin waye shi Allah ne da kanshi. Wallahu mutimmu Nura walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Allah ya rabu zai cika hasken shi ne. Da haka wallahi sunna ita jirgin annabi Nuhu, in ka sake ya kira babu kai ciki wallahi ka tsunduma ka halaka. Eh, dole za ka yi riko da sunna. Tamassak bi hablillah, ku yi riko da igiyar Allah, wattaqul huda, ku yi riko da shiriyar Allah, wala takun bid'iyan la'allaka tuflihu. Kada ka zama dan bid'a mai yiwa sai ka samu tsira gaban Allah. Wajen min kitabillahi, kowa ya riko da littafin Allah, wa sunan allati atat ar rasulillahi, da wannan sunnar da zo daga manzon Allah, tanzu wa tarbahu. In ka haka za ka tsira kuma za ka samu rabota. Da zaran baka haka wallahi ka kade kai asara. Yawa zaka kowa ya shiga cikin tattalin alaikum anfusukum. Eh, ku yi ƙoƙari a kayan kanku, ku tsaya akan aqida kyam. Idan an fara la da zuku man dalla, duk wanda ya bace daga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai iya cuta maka da komai ba, da maganganun shi da surutun da sharri da kagare aikin banza da bai iya cuta maka da komai. Amma da sharadi idza hata da yitum, in ku din kun samu shiriwa. Amma in kun bata lokaci ba ku da aiki sai shan wuri, sai shan kokayen, sai shan shisha, sai kallon bado, sai zuwa fikinik, ai shikenan gaba da al'amarin ku ya lalace. Sai in kun samu tsayuwa da kafafu ku akan sunna, lokacin nan ne mai wanda ya lalace ba zai cuta da ku ba. Idza ta daitum, me yasa Allah ya ce haka nan? Ila Allah marji'ukum jami'an, da wanda suka bi alqur'ani da sunna, da wanda suka bi bid'a, da mushrikai da kafirai gaba ɗaya, Allah ya ce makomar ku zuwa ga Allah ne gaba ɗaya. Can za a kwatse, wallahi can za a kwatse. Kuma idan an kwatse kin ba Allah zai yi shiru ba ne ba. Allah ya ce fa nabbi'ukum, wallahi sai mun ba ku labari dalla dalla, ɗakin ɗakin, bima kuntum, da abin da kun kasance ta abu da kun aikata a duniya. Kowa sai Allah ya ba shi labarin abin da ya aikata ɗaya bayan ɗaya, kuma a rubuce, ba labari ba da ƙazar ku, duk abin da aka ba labarin abin da kai ne. Da aka mu dage mu aikata aikin alheri yan uwa. Muna fatan abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren mu Allah ya gafarta mana. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.